Zama da ma'aiki daɗi in ya so to fazance ya ƙare.
Zama da ma'aiki daɗi in ya so to fazance ya ƙare.
Da sunan makaki wanda ya yarda in yaba masoyi, hukuncinsa ne da amincewarsa na zam ina yi. Allah da ɗan dama in taɓa na ƙarshen wahayi, hijaban da kowa ya kasa wucewa ka sani in ture. Rabu ƙaƙa salati gun fiyayyen ma'aika, na farko na ƙarshe wanda gunka ba shi da iyaka. Mai murmushin rama mai sa fushin ka ya sauka, amincin aminci da an saka a zuciya zance ya ƙare. Sali da zaɓa ya ilahi buwayi, ‘ya'ya da mata jikokinsa wato na biyu, sai kuma sahaba kamar Umar maza ba su shayi, da Abakar da Usman da Aliyu suna ko mazaje sun ƙare. Da Maula ya ba bashar wato masoyin habibi, shi kaga annabi wanda na zaɓi jirgin sa zambi, mai lamuni na faɗin Muhammad yana tafi munadi, ko yaudara aka zo masa kan ma'aiki mazance ya ƙare. Salamun alaika gadar tsira gadarar ma'aika, salamun alaika a ya zaɓin da Allah ya ɗauka, salamun alaika na can sama wanda kowa ƙasanka, salamun alaika bishararre tun kan zuwanka, salamun alaika barikile tun kan zuwanka, salamun alaika a ya saffa kuna da ɗarke ka, salamun alaika muna fari da ba wani irinka, salamun alaika salimul qalbi ka ƙura iyaka, salamun alaika nabiyul kulli ka cika cika, salamun alaika na bayin ba sani kan zuwanka, salamun alaika Hashim dole ne a jiranka. Ranar da in har ka tashi duk tsayin mai tsayi sai ka kere.
Zama da ma'aiki daɗi in ya so to fazance ya ƙare.
Muqaddas madar mun gode da kullum kana nan, Nabiyul awwab ka gajiyar da kowa fa sannan, kai intiƙali shi yasa shirya take nan, da babu tasirin ka a da yanzu shirya ta tsere. Na jama lura daɗi na jina ta zamaninka, ma'ana ina nan gane a nan cikin al'ummarka, wani ma abin alfahari na zamo sha'irinka, na roƙi annaba har abada a bar ni a kai kan zai. Sirrin da ke haɗa Rabbu da Abdu ka wuce sanin mu, kuma ga katafantan mu da Rabbu waye irin mu, kai ne fara ma shi ya saka na ce kar mu damu, da wani ne rama ba kai ba da yanzu mu dai mun tsure.
Zama da ma'aiki daɗi in ya so to fazance ya ƙare.
Annabi ya san komai da komai malam ko kana shakka. Da sunan malikal mulki wanda a kauni yake da rinjaye, babocin kau da kan nan da har wasu bayi ke ta tawaye, da ba su ma ya kage su yanzu kawai kan mage ya waye. La haula wala quwwata bayan ya ce mana baya san shirka. Allahu ka faru sabon salati wani fasali irin naka, wannan da yawan shi kai ɗaya ka bai kanka sanin shi na roƙe ka, ka talinkawa gurin sahibin Abakar da ƙasar shi ya san ka, kuma tsabar so da ƙauna ka keɓance shi ka ba shi yardarka. Sadiq alinsa tun da ba wani mai imani da zai ƙi su, sa sahabu dukansu wannan da mu ba ma zaɓe a ƙaunarsu, kamar Abakar da Umar da Usman har da Aliyu mun so su, mazan fama na annabi duk mai son su ina yi mai barka. Kasuwa ko yanzu yanzu ta tashi na ce ɗan koli ya riba, riba basharin ko makiya sun san jirgin ka ya ɗiba, kuma jirgin Nuhu shugaba ma ya kira ku aje a dudduba, in ka bar jirgin maka hau na o'o a radi jahimu zai kai ka. Assalamu alaika khairul bariya ko in ce uban ɗaki, assalamu alaika shamsul ula mai dausayi da shabaki, assalamu alaika kaful kifaya mai damdam uban tafki. Kowa ya rasa wallahi sai in kai rasa abun ɗauka. Annabi ya san komai da komai malam ko kana shakka, ya mai wata kariya daga Allah wa zai tumɓuke maka. Dan gida ne kai ka wuce baƙogun Allahu mai duka, mene Allah ya ɓoye yake yin shi bayan idanunka, bayan kuma la ilaha illallah ba ta rabo da sunanka. Kai agun Allah ka faɗi kake kwana ya za a gano ka, wai mai Allah yake yin shi koko zai yi shi babu sanuwarka, me ma ya saka duk wanda Allah zai sai sun yi zai bi ka, mu dai wallahi ba mu saba alkawarin Allah ba mun bi ka.
Annabi ya san komai da komai malam ko kana shakka. Annabi farkon kasantattu wallahi ubangida ba dan ka ba da ba wanda zai wanzu.
Annabi farkon kasantattu, wallahi ubangida ba dan ka ba da ba wanda zai wanzu.
Da sunan wanda ke rayuwa bai tasiri da rai ɗin ba. Bakagin duk abin da ba za a kira shi da Rabbu Allah ba. Na gode ma da sigar da san ban ma ko furta uffan ba. Da ka ban iko nake waƙe wanda kace kadarinsa ya wanzu. Sannan da na ƙara ninko salati gunsa uban nagartattu, ɗaya mai jigidar isa annabin da ya zan ‘yanci ga ‘yantattu, wannan da ya zamsilar samuwar alkhairin sanya sambatu, sanadi sai dilbashar da kasa sunansa a ko'ina ya bazu. Sannan saka halinsa gaba ɗaya baitin ne a kukunshe, da sabon sa gabaki ɗayansu da ba ɗaya mai abun kushe, kamar Abakar da Umar da Usman da Aliyu faɗan ƙarshe, a sahabu nabi a san annabin nan duk wallahi sun wabsu. Ya Rabbu kasa da baban musi da sharif maula ya jagayya, dan faɗi matu ta roƙi Rabbu ka ja kwanansa ko yaya, ko sau ɗaya ni ban taɓa ji ba a san kakansa ya gajiya, duk wanda ya ce yana ƙinsa Rabbu ka gugurza shi ya gurzu. Assalamu alaika ya wanda gun Allah kai ne kaɗai yanzu. Assalamu alaika duk wanda kuma ba kai ba ake kira ɗazu. Assalamu alaika girman ka annabi babu ta yadda zai zo zu. Shi yasa ne alƙawar matsayin ka ku zan furza su sun gurzu.
Annabi farkon kasantattu, wallahi ubangida ba dan ka ba da ba wanda zai wanzu.
Gaba da gaba da kujerar makagi ya ɗora ka ka ɗoru, a ba Allah ba ne kai wakili ne tsarin fa ya tsaru. Dalili ma da ya sani na sanya mutane su tattaru, mu nemo agajin ka aya mai agaji a agazu. Kai ka goge fushin makagin mu dan soyayya duk da sirri ne, ka sanya marabo ya rabauta kai ɗin azimin ne, to amma wai zai shiga tsakanin ka ma'aiki da Allah ne, sai in kuma har mutum so yake Rabbu ya murza shi ya gurzu. Domin kai na daban ne haɗa ka da wani ka Rabbu bai kara, sunan ka da shi kaɗai ma kawai yaɗa wallahi na lura, ba wanda na ji Allah yana rarrashi sai ka kai lura, kowa bayan ka tumar sa Rabbu yake yi ɗaha mai izu. Kai ne komai kai sai ya burge Allah ba ka saɓawa, kai ne cicikal waje shar da ba kwanto kanka yaɗawa, kai ne ka fudu bautar makagi kima ba kwatantawa, ni ban taɓa ji ba ko sau ɗaya matsayin Habibu ya zo su.
Annabi farkon kasantattu, wallahi ubangida ba dan ka ba da ba wanda zai wanzu.
Ban kwana da ma'aiki kwai zafi, da na koma Madina ne ban so in dawo ba.
Ban kwana da ma'aiki kwai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Na tuba ya ma'aiki a duba halina, na roƙi ya ma'aiki a share kukana, ta komawa Madina har ƙarshen raina. In har ka bani zan rasa farin cikin raina.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Na so ilahu ya amsa mun roƙona, a cikin Madina na so ya karɓi ruhina, a gaban ka ya masoyi ai mun sallana, a cikin baki a sannan abun da gawana.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Ya wanda shi yake kyauta ya ƙara, zai baka ya daɗa har sai kai ruɗewa. Lalle Ubangiji na san mai godewa, bai san wanda zai bai suna butulcewa.
Ban kwana da ma'aiki kwai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Sabƙarar ruwan salati kunna ɗayan girga, wannan da kawai rauda wajen ƙure burga, daga nesa ma gidansa akwai daɗin hanga, a wajen na gane Allah ka kai mai zuga.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Sa'ali sabai ya Allah rabba, Allah kamar Abubakarin na farin duba, sannan da Umaru Faruk zarto babba, sakanina da Usman duba dan ni ba.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Na ga da sirji ka gurin Madinawa, dan faɗi majinin gaske ƴar Qurayshawa, rabuwar da ne da kai ne nake ganin Mai ja da kai a yau shi nake kirawawa. Assalatu wassalamu alaika zuhurullah. Assalatu wassalamu alaika hudurullah. Assalatu wassalamu alaika shukurullah. Talakanka ne ya zo maulaya kan zalla.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Mai wanzuwa cikin girma na saman kowa, mai wanzuwa cikin kima mara yankewa, mai mutunci cikin mutuncin Allah burgewa. Kadaran ka ne zarce aiwa gurin tsaiwa.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Kai rabu na ya baiwa kulawa tun farko, kuma mutuncin ka shi kadai ne ya wanzu tun farko. Na gane masu kinka ake yi wa narko, na karanta na gani da ido na na ɗauko.
Ban kwana da ma'aiki bai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Na lura ni da kyau ya silar halittunmu, kowa ta kai yake yi farin cikin ranmu, ba fari ba baki ba ba ja ba har da shuɗinmu. Aljanu da mala'iku ma suna gurin namu.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Kai ne kadai guda annabi kowa bari, dukkan wani kanan duniya yake kuri, ba mai musu akan aka koyin inkari. Allahu kai ya baiwa yana yi ma ƙari.
Ban kwana da ma'aiki bai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Haske maganin duhu annabi ka isar mana, babu kwatankwacin ka maulana, alfarmar ka na ka bai kuna, banan zama kake da aljanna, gwanina kai wa marasu fasuna. Ka da karabuna da bayin sayyiduna, bayan kai rasulu ba mafita, ba zan shiru ba dole in furta, da kai Allah ke biyan buƙata, kuma kai ne ka jura wautata. Abinda na baya suka rasa mu sai gashi kai mana. Haske maganin duhu annabi ka isar mana, abin duban Allah kake jahi, gaba dai lafiya ya fasihi, zaman ka laqutul arwahi, kai na riƙa kayan masaruhi. Kar da ka bar ni sayyidul kauni da kai na jingina, komai za a yi sai ka sa hannu, kana da isa gun arrahmanu, saiwa kuma bayan ka aminu, ashe matsayinka daban mamunu. Dole a ce da mijin iya baba ikiwanuna. Haske maganin duhu annabi ka isar mana, hadari sa gabanka inda ka so, ran tashi a tashi wanda ka so, gun ceto ka ceci wanda ka so, cikin aljanna ka sa wanda ka so. Komai kayi an gama ba mai maka magana. Ya mai canza lokaci fardi, ka ƙarawa gogo gudu hadi, ka sa dutse magana mahmudi, mai ƙur'ani babban kundi, ladabi gun mai mana dare rana. Haske maganin duhu annabi ka isar mana, ya mabuɗin Ubangiji marufi, a san ka a yau muke ta dafifi, muɗi tasirin ka da ƙarfi, kaula sannan ƙudura kafi. Annabi komai daga kai ne ya fito ya bayyana. Haske maganin duhu annabi ka isar mana. Abokin hira rabu sai anam ka zame mana gata.
Abokin gidan Rabu sai anam ka zame mana gata.
Makaki na tun kan na roƙe kama ka san manufata. Ramin alƙalmar ka Allah ƙasida har kun gamata. Kusancin ka da annabi yau shi nake so zan ɗan furta, domin a fahimci dukan halittu ka kaf shi ke musu gata.
Abokin gidan Rabu sai anam ka zame mana gata.
Salatin layi alaika ya mai jibintar duk majibinta. A salatin layi alaika mai wahayi mai babbar tuta. A salatin layi alaika ya wanda rabbu ya bai wazarata. A salamun layi alaika markazin la babbar makaranta.
Abokin gidan Rabu sai anam ka zame mana gata.
Dole ne in ce ka ɗayanta. Ya Allah Allah lahu wallahi har kafi shi fahimta. To wai ma waye riga sani kai da su shine tambayata. Waye girma wani kar kai da su yanzu amsar na amsata.
Abokin gidan Rabu sai anam ka zame mana gata.
Aiwa allama Adama asma a kulla Qur'ani ya furta. To wa aka fara biya wani kai da shi waye cancanta. Sannan tun bayin uba ruwa na cewa yake bauta. A ni fa ba zan bar kaza ba ne kawai.
Abokin gidan Rabu sai anam ka zame mana gata.
Allah baban yin alfahari ka cika da girman alƙadari.
Annababin yin alfahari ka cika da girman alƙadari.
Ya mai katafaren kadari ya sa rijalayin nazari kai ke kurewa tafakkuri matsayanka ne ba sa faɗuwa ga kauni shi ya samu muke fari. Kai ne kadai Allah ya faɗa kiyayar ka Allah ya sharaɗa na san hakan ya zan ki faɗa tilas a nemanin kanka ko don gujewa duhun kabari.
Annababin yin alfahari ka cika da girman alƙadari.
Ya walwalar Allah adi Allahu bayan ma kaidi komai kawai kai ne sanadi daga kai yake ya sayi duna in har abin ya zan nagari.
Annababin yin alfahari ka cika da girman alƙadari.
Kuma komai ya ƙaru da kai kun rabu ma babu sama da kai duk da hakan baka da jin kai kuma sai tuwar duk al'amari sai inda kai ciki albashari. Ko da mutum ya fita a guje a matsayin ka ba inda za ya je masanin ciki har ma da waje mutum da aljan har mala'ika ba za san ka ba ya mai kadari.
Annababin yin alfahari ka cika da girman alƙadari.
Ya Rasulallahi bango mazan gidan bayi kuma shajira.
Ya Rasulallahi bango majin gidan bayi kuma shajira.
Dan tsarkin numfashin ka nafsin zaki ya ɗima kai mini. Ya Abdullahi ya ƙiƙatul aini ya ziljayi asau mini. Ka sakar mana harshe ta faɗar ka sai kowa ya bar mini. Duk an tuna kana baki na zuciya da ka saura abin kira. Assalamu alaika sallamar sallama da ta buɗe saman sama. Assalamu alaika wanda ƙudura da kai ne ta yi mana sallama. Amsan na jahannama an tabarun na dala mun can ne ta ma. Da na gaban daidai wanda aikinsa ba sauri kuma ba jira.
Ya Rasulallahi bango majin gidan bayi kuma shajira.
Ya na faru a farko faruwa ma da kai ne ta faru Ahmadu. Duk da kai muka san farko har da faruwar farar Hamidu. Daɗin da nake ji kai ne ɗaya kowa sifili ne wahidu. Ba gana kan nan sai da kai kaɗai ne tak mai sutura. Kamar ya shirya ya sha shirin rabbuna shi ke maka ɗan mara. Farin Allahu ca yake maka hau doki kuma kai dara. Ban ga mai taɓa ka ba shiga da kyau lafiya sarkin da ya gagara. Ni ne a gaban ka da bayan ka in ka za ka kasa kai cincira.
Ya Rasulallahi bango majin gidan bayi kuma shajira.
Za mu shirkai ɓuya ta bayanar ka ce Allahu ya bayyana. Sadiqul amin ba dan da kai ba dadu ɗakin mu da kunkuna. Shugaba mai ɗauki tsagoniyar mu nan manyan mu da ƙanƙana. Bayan haka annabi ruhin mu na zuma ƙaunar ka muke bara. Ya gatan Allah kai ake taɓawa Allahu ya tunzura. Kanka manzan Allah na ji almantaƙin ne baya gafara. Da mutum zai haɗe ka abadan ya tsira da ɗai bai haƙura. Ƙaramin annabin mu lalle ne bayi aniya ne hattara.
Ya Rasulallahi bango majin gidan bayi kuma shajira.
Shakundun annabi mai tajalli a sunan nan alƙahiru. Kafurwa tsarki mai za ya tsarkake ka zaki mu ɗaihiru. Sayyidul akbar tsarkin buwayi da bayi kake almunziru. Sayyidul sakalani ka kura gudun gudu an koma dara.
Ya Rasulallahi bango majin gidan bayi kuma shajira.
Ainihin san ka kare da zama da kai su ne bukatu na ni.
Ainihin san ka kare da zama da kai su ne bukatu na ni.
Da sai da Fatima a amsa mini.
Su ne bukatu na ni.
Da sai ya san alamun ce mini. Da sai Hussein na roƙi ai mini.
Su ne bukatu na ni.
Samu kullum a amsa mini dukkan bukatu na ni.
Ainihin san ka kare da zama da kai su ne bukatu na ni.
Zama kuɗin zama bana ji ban gani.
Su ne bukatu na ni.
Na san shugaba ilahu na kai mini. San annabi ilahu za ka kimsa mini.
Su ne bukatu na ni.
Kana da shi a duniya har kiyama ne bukatu na ni.
Ainihin san ka kare da zama da kai su ne bukatu na ni.
Salatin ka zullala daga barin gani.
Su ne bukatu na ni.
Mai kyan ado da ba gwanin kwarjini. Mai mabambancin tafiya ainul aini.
Su ne bukatu na ni.
Nake so kamar ka tsara kai tamar adadin yawan imani.
Ainihin san ka kare da zama da kai su ne bukatu na ni.
Tare da baba Sidi ya rabbuna. Mana ne Son sayyidul kaunaini. Assalamu alaika dalilin gaskiya. Assalamu alaika gaskiyar gaskiya. Assalamu alaika wanda ya ƙurƙarya. Assalamu alaika ya na gaban shirya. Assalamu alaika fari da farar aniya. Sallama gare ka mai wata shiga koriya. Assalamu alaika ya annabin jiya. Annabin yau da gobe kai muke bibiya ya annabin zamani.
Ainihin saka kanin raba da kai su ne bukatu na
Ya mai wata irin shiga kore da fari.
Su ne bukatu na
Mai gidan gwane-gwane kuma katarin katari. Ga zubar da zinin auren da wani mambari.
Su ne bukatu na
Mai dogon mambari na za ka kula ni ka ji tausayin mai rauni.
Ainihin saka kanin raba da kai su ne bukatu na
Ya dalilin samuwar zaman lafiya.
Su ne bukatu na
Ya mai musulunci tsarkin kursiya. Mai katafaren falo a can Saudiya.
Su ne bukatu na
Mai wani kwaron bango ga wata zaiba annabi kana burge ni.
Ainihin saka kanin raba da kai su ne bukatu na
Annabi shaidar bayin shaidar Allah.
Su ne bukatu na
Dan kai muke ra dan ka muke kwalla. Ya asalin takarin sama dalla.
Su ne bukatu na
Ina ma ina cikin yan mofin ɗinka ya garkuwar rabbani.
Ainihin saka kanin raba da kai su ne bukatu na
Sahibin shafa'atul uzma labbaika.
Su ne bukatu na
Sahibul ƙarami wal juda gaishe ka. Sahibul kiyama ina wani tamkar ka.
Su ne bukatu na
Sahibin Abubakar sahibin Allah annabi kana burge ni.
Ainihin saka kanin raba da kai su ne bukatu na
Mai gidan Jibrilu kana da ban sha'awa.
Su ne bukatu na
Dan kun abdi ma sunan ka jikuwa. Mai jin yaran Allah ba ruɗewa.
Su ne bukatu na
Ya mai buraka a ranar kuma tafiya a gun Rabbu Ar-Rahmani.
Ainihin saka kanin raba da kai su ne bukatu na
Ya gidan Ubangiji ka ƙi rusuwa.
Su ne bukatu na
Amanar Allah baka ha'intuwa. Ajiyar Allah kake san baka taɓuwa.
Su ne bukatu na
Gonar Allah kake kafi gaban ta'adi dan abdi ka wuce raini.
Ainihin saka kanin raba da kai su ne bukatu na
Al'aminu maganin damuwa zuciya da kai take shakuwa.
Al'aminu maganin damuwa zuciya da kai take shakuwa.
Ya makagin faruwa taimake ni kai cirin damuwa. Na fake da gaskiyar mai gida ya ilahu ƙaraban karbuwa. In yi baitukan su fi yawa yawa har su zarce ma misalin ruwa. Rabbuna a ida wannan nufin dan bilazi garkuwar garkuwa.
Al'aminu maganin damuwa zuciya da kai take shakuwa.
Ya amince ya Allah ka ƙara ƙara wa najamul huda. Adadin da mai gani ke gani ka ninka ka yi wa barin nada. Gani na ido ganin zuciya nake nufi dukawa murtada. Al'aminu takamar takama shi nake nufi babu gargada.
Al'aminu maganin damuwa zuciya da kai take shakuwa.
Rabbu babu sai da ka tsaya masa zir'arsa kaf ka kare masa. Abun faɗi kan abun san mu ya zil jalali ƙara kimsa masa. Muridansa duk ka tsare masa ko ɗayansa kar ya juya masa. Zil jalali godiya ce nake na san kayi mar ka ƙara masa. Yanzu sallama zan wuce na wazil makami takamar takama. Salamun alaika yayin ɗaya ina ma ka karɓi tawa hidima. Salamun alaika ya kwarjinin kudura da ɗabani bagiran zama. Salamun alamar ja'ul ɗabal wanda sallama ta wasan dama.
Al'aminu maganin damuwa zuciya da kai take shakuwa.
Ga cikakken annabi salamun alaika zainin saja. Sadaukin ilahu al'arabi mai gidan mu wa kaja ne ya ja. Makoyar bajintar Ubangiji babu mai barin ka sai da gaja. Martaba isa karamci duka ka ƙure su na saman daraja.
Al'aminu maganin damuwa zuciya da kai take shakuwa.
Ya zama ka da ka huta kalau annabi silar zuwan gaskiya. Godiya ba ma takaita ta ba kan zuwan kaɗa an sha wuya. Shugaban ƙwarai tsiron gaskiya san ka san shi in ji Allah ɗaya. Ya cika ka cif kan zul'a azam da duk abin da wani zai tambaya.
Al'aminu maganin damuwa zuciya da kai take shakuwa.
In ka bar shi wa za ka kama mai gidan annabawa.
In ka bar shi wata ka kama mai gidan annabawa.
Na fara da assalam makaki na Darussalam bijai nur salam habibin ka khairul anam yabo ne nake so na rera wa ɗan Quraishawa.
In ka bar shi wata ka kama mai gidan annabawa.
Assalamu alaika hadi, assalamu alaika fardi, Mahamud.
Faridi, murshidi kai ne muradi, wallahi bayan ka Ahmad, Allah ya manta kowa. Tunani ke zuwa mini, jazaba sai ta da ni, sai su ce kai ne gwani, fardun bila masani, ko ya fita da kai ne, ba dan da kai ba ba ko.
In ka bar shi waƙa da dama, mai gidan annabawa.
Wani tunani ya sani hali da ya ce mini tuno Khalili, sai na ce ga wani misali, karkaja ne har zuwa koli, addu'ar sayan iyakansa sai ‘ya'yansa Larabawa. Sai na ce zo ka ji karimi, fil kauni shine imami, inda babu motsi azimi, shi can ya je dan mukami, kuma bai manta da mu ba, ‘yan uwa ba ma tunawa.
In ka bar shi waƙa da dama, mai gidan annabawa.
Tunani ka tuno kalami, ya gaza iya isar wa komi, gashi mai tarin mukami, sayai aka nitsar da komi, cewa ya yi zuljalalu, kau da su karkabar kowa. Na ce mar zo ka ji